Gaba da abin nan karatunmu a cikin Suratul Ma'ida. Idan ba ku mance ba, jiya mun kwana aya ta 90, wato aya ta 91 muka kwana jiya. 91, aya ta 93, ta 94 za mu tashi yanzu insha Allah. Ya ayyuhal ladina amanu la yabluwannakum Allahu bi shay'in.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
To, bismillahir rahmanir rahim. A takaddama ya gabata fi awwal sura, farkon sura, Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud, ya ku masu imani, ku cika da kulle-kulle alƙawarra da na kasuwanci da sauransu. Uhillat lakum bahimatul an'ami, an halitta muku dabbobin ni'ima, illa ma yutla alaikum, banda wanda ake karantawa gare ku ana ce muku haramun ne. Ghaira muhillis saidi, amma kar ku halitta farauta. Yace to ya riga ya gabata farkon sura, fa ma ya ti huna, abin da zai zo nan tafsilul limujmilin, wato abin nan fassara ne ga dunkulalliyar magana da ta gabata. Gaira muhillis saidi wa taqiban lahu, kuma taqibi na gare shi. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka yi imani, la yabluwannakum Allah, Allah zai jarraba ku haqiqa. La yakhtabirannakum Allah, haqiqa Allah zai jarraba ku bi shay'in, da wani abu, yursiluhu lakum, wanda zai sako shi gare ku. Wato namun daji lokacin nan ana farauta sai su ɓoye, amma in an yi harama da hajji sai Allah ya jarrabi Larabawa, sai namun daji su hito ko'ina suna yawo ko'ina, ba su gudun mutane. To jarrabawa ce don mai harama da hajji ya taba ya ja makai ne jidali tsakani ne da Allah. Saboda haka Allah ya jarraba kuna yayi kamar wanda ya jarraba masu farauta kihi ranar Asabar, to ita ce aka wa su ma masu aikin hajji. Mina saidi, na dabbobin farauta, tanaluhu aydikum, wanda hannuwanku tana iya kama shi. As-sigaru minhu, ƙarami cikin su, aydikum, hannuwanku na iya kama shi. Wa tanalu rimahukum alkibaru minhu, wa'anda amanya ku mashin kuke kamo shi. Wa huwa hukumun amu, hukunci ne wanda ya haɗe li kulli hajjin, ba sai Larabawa ba, ga duk wani alhaji an hana mai yayi farauta, wato ba zai ba halitta shi farauta. Fa inna Allaha ya khatabiruhu, haqiqa Allah na jarraba shi fi ihrami, cikin harama ta, bima nuhiya an saidi, ga abin da an ka hane shi ga farauta ta. Wata ga sha'ul wujuhu, sai wahushu, sai tsuntsaye, wato dabbobin daji su ne wahushu, sai su lulluɓe shi kowane gehe. Wa ɗairu, da tsuntsaye, fi halihi, masauki ne, wala ta khafu minhu, ba ta tsoro ne don ya taba ya ja makai ne jidali. Allah ya yi wannan liya alama Allahu ilma zuhurin, don Allah ya sani sani na bayyane, man ya khafu bil gaibi, wanda ka tsoro ne da gaibi, halun ai ga'iban, wanda ka tsoron Allah bayan ya faku, lam yarahu, wato ya san Allah baya ganin Allah, kuma wato mai tsoron Allah sai ya bar sabo ko bai ganin Allah. Wa ya shanibu sai da ya nisanci farauta. Fa man da ba da zalika, duk wanda ya ƙetare iyaka ba da zalika nahyi anhu, bayan wannan hani, fasda da yayi farauta bayan ya harama da haji, falahu azabun alima, yana da azaba wanda mai radadi. Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم، ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوا عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين.
أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره. عفا الله عما سلف، ومن عاد فينتقم الله منه، والله عزيز ذو انتقام.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku bayan Allah wayanda sun kai imani, la taqtulu sayda, kada ku kashe naman farauta fa wa antum hurumun, kun yi harama da haji. Wato in dai farauta ta bisa tuduta, da zarar mutum ya harama da haji, to an hana mai duk abin da aka ce ma farauta, to an hana ya kama shi. Muhrimuna bi hajji, in dai wa antum hurumun, in dai kuna harama, muhrimuna bi hajji, kun yi harama da haji, aw umratin, ko kun yi harama da umra. Wa man qatalahu minkum, duk wanda ya kashe nama farauta cikin ku muta'ammidan, da gangan, fajaza'un bitanwini, fajaza'un wa rafa'a ma ba'dahu, wato mislu, ai wato fajaza'un, wato ya ba da sakamakon mislu ma qatala, misalin abin da ya kashe minan na abin na dabbobi. Kun ga abin nan shabbahu fi al-khalqa, ya kamanta shi wato ga halitta. Wa fi qira'atin bi idafati jaza, wato fajaza'u mithli, ya hukuma bihi ya zawa adalan. Ai misalin nan da aka ce kan mutum ya ce shi malami na, ko da malami kake, zaka je wajen mahukunta su yi ma hukunci. Don idan mutum shi zai wa kai ne hukunci, ba kowa adda adalcin da zai yi mai kai ne hukunci da abin da ya kamata ba. Akwai masu adalcin da ka iya wa kansu hukunci da abin da ya kamata, amma guda guda ne. Don haka Allah ya ce ko da kai masani na ga matsalar, in ta faru, to a kai shi wajen wanda an masana iri nai, sai su yi mai hukunci. Ya hukuma bihi ay bil mithli rajulani, a samu mutum biyu, zawa adalin minkum, masu adalci cikin ku, lahuma fiɗina, suna da basira, yumayyizani biha, da ita suna iya rarrabewa, ashbahul ashiya'i bihi, kowane abu suna iya rarrabewa da abin da yayi kama da shiya. Shi yasa kun ka ga wato mutum misali ko da malami na, sai ya zambai da lahiya, shari'a bata ce ya yi makai ne hukunci ba in azumi ya taho, sai dai a ta an ka ce a ta a samu likita musulmi wanda an ka amince ma addini ne, sai a kai mai wannan ƙarar, sai shi mai bayani, to shi likitan sai shi hukunci. Amma ka gani in kai za ka hukunci, sai ka yi makanka hukunci da abin da ka kaso. Aka ce a'a, to ka dai te wajen wasu su yi ma, lokacin da kai ko wasu za su zo wurinka kai musu, amma dai yanzu ka je wajen wasu mutane guda biyu masu adalci su yi ma hukunci. Wa qad hakama Ibn Abbas wa Umar da Ibn Umar radiyallahu anhuma, Abdullah ibn Abbas wa Umaru da Umar dan Khaddabi, wa Ali da Ali radiyallahu anhum, sun yi hukunci fin na'ama, mutumin da ya kashe jimina, bi badanatin, to shi ba da raƙumi. Duk wanda ya tai daji bayan ya harama da hajji sai ya kashe jimina, to jimina ta yi kama da raƙumi ga jikinta, saboda haka ya ba da raƙumi. Shi a hukuncin da za a yi mai. Wa Ibn Abbas, Ibn Abbas kuma ya yi hukunci wa Abu Ubaida fi baƙar wahashi, ga wanda ya kashe saniyar daji, wa himarihi, da jakin daji, suka ce bai bakarate, ya ba da saniya wato irin wagga ta gida, sai ya ba da saniya irin wagga ta gida. Hukuncin da suka yi kenan. Wa Ibn Umar, Ibn Umar ya yi hukunci wa Ibn Aufin da Abdullah bin Aufin fi zabi, ga wanda ya kashe barewa, bishati, ya ba da akuya, don akuya ta yi kama da barewa. Wa hakama biha ay bil badanati, ya yi hukunci da aba da raƙumi Ibn Abbasin wa Umar da Ibn Umar wa gairuhuma da wani su fil hammami, ga wanda ya kashe abin nan tantabara, wanda ya kashe tantabara, kama fin na'ama, kama wanda suka ce wanda ya kashe jimina, to wanda ma ya kashe tantabara to ya ba da raƙumi, wanda ya kashe tantabara ya ba da raƙumi. Li'annahu yushbihuha, don yayi kama da ita fil abbi wajen fil la'abi, wajen wato fil abbi wajen kwankwadar ruwa, ai shirbul ma'i, shan ruwa, bila masin, ba tare da tsotsawa ba. Wa qayyadahu Malikun bi hammamil harami, amma Maliki ce yayi wanda ya kashe tantabar harami shi zai ba da saniya ko a shi zai ba da raƙuma. Kuna ganin tantabaru suna ta wargi bakin harami, yara na ta wargi da su.
Ya tara in kana harama da haji, ya tara in ka taba guda, guzurinka bai san raƙuma, guzurinka bai sayi nai. Saboda haka a kula da waɗannan abubuwa gwargwadon wanda ya kamata. Wa bi gairi hamamil harami hukumatu, amma Maliki ya ce in ba tantabara harami ta ba, to sai a kai a ga hukuma wa kima, sai ta yi kima. Duka waɗannan an ce kowa ya kashe dabba, to ya hukuma bihi zawa adalin minkum hadayan, masu adalci su mai hukunci da ya ba da hadaya halin min jaza a baligar ka'abati, wadda ta kai harama, wato ta kai harami, wato ita abin na hadaya, wato sai ta kai harami, domin harami aka yanka ta. Ay yablugu bihi, wato alharam, ya kai harami da ita. Wa yuzbahu bihi, sai a yanka ta can inda a harami. Wa yatasaddaqu bihi, a bashe ta sadaka ala masakini, ga miskinan harami. Wala yajuzu an yuzbaha haisu kana, bayyawa a yanka dabban nan ta hadaya inda duk mutum ya ga dama, wato haisu kana, kowane wuri yake. Wa nasabahu, wato abin nan na'atan lima qablahu. Wa in udifa, ko da an idafa sa, li'anna idafatahu lafaziya, dan idafa ta lafaziya, la tufidu ta'rifan, ba ta ba da ma'anar ta'rifi. Wa in lam yakul lisayd mithlu, in ko dabbar da Alhaji ya kashe ba ta da misali cikin misalan ga da kun ka jama'a ambata, ba ta da misalai minan na'ami cikin dabbobi, kal usfuri, kama tsuntsun da ake ce ma al usfur, wal jaradu, kama tsuntsun da ake ce ma al jaradu, wato nau'in fara misali. To fa alaihi qimatu, mutum sai ya ba da qimata. Kun gani, ko fara ba a tabawa, ko fara mutum ya kashe sai an ta yi inda alkali da shi, alkali shi mai hukunci. Saboda haka in ka tafi aikin hajji ko ka tafi umra, ka kame kanka ga komi, ko kuje ya hauka, kora shi a hankali, inda cikin harami na, kora shi a hankali ya tashi ya baka wuri, kakka kashe shi. Duk wani ƙwaro da ya hauka, kora shi a hankali, sai dai in wanda an ka san ga asali ne mugu na, kamar sauro misali. Kun ga sauro mugu na, kamar abin nan shaho, kamar hankaka, kamar bera, wato kusu haka, waɗanga duka miyaguna. Annabi ya ce yuqtalna fil hilli wal haram, ana kashe su cikin inda ba harami ba da inda a harami. Amma in dai ba waɗanda shari'a ta halitta a kashe ba, to duk ƙwaron da ya hauka, bi shi a hankali ka hayya ta ya barka, kada ka jehe shi. Akwai waɗanda ka jiwa musoshin harami, abin na waɗanda ka zuwa su yi musu tsaye masauki, suna cin abinci, Musa ta yi musu tsaye, sai su ɗora jiwarsu. To ku bar jiwa dabbobin harami na, ku bar jiwa, kakka jehe abin da zai kawo maka kuɗi masu yawa waɗanda ba ka da su. Kun ga da yawa kuna ganin wasu, wani in ya tai hajji ya dawo, to bai koma tsiya har abada. Tsiya ya yi ban kwana da ita kamar wadda annabi ya faɗa. Amma sai ku ga wani ya tai hajji so nawa, yana zuwa yana dawowa, tsiya ta na nan bai canza ba, ba wani arziki, saboda ire-iren waɗanga abubuwa. Don ire-iren waɗanga abubuwa, domin saɓo Makka ba ɗaya yake da saɓo inda ba Makka ba. Saɓo Makka girma gare shi. Saboda haka ko kalle-kalle waɗanga na waya, in mutum na son ya samu albarka hajji ko umra, in ya tai sai duk ya yi ya tattare su, ya hana musu shigowa ga waya ta hashi ya gama ya hito, sannan ya samu wani abu. Amma muddin mutum na kalle-kallen nan, za ka iske shi har abada bai iya koma kai ne Makka sai an kai shi. Har abada bai koma kai, bai iya kai kai ne Makka sai an kai shi. Saboda wannan sabo bai bari ya samu komi wanda ya tahi ya ka dawowa. Allah ya kare mu. Aw alai kafaratu gairul jaza, ko kuma an dora mai kafara banda wanga sakamako. Wa in wajadahu, in ya samu abin da zai wannan kafara, hiya da'amu masakin, shine abincin miskinai, min galibi qutil baladi, na marijayan abincin mutanen garin. Garin da ake nihi nan wato Makka ta mahirin jaya abincin da mutanen Makka ka ci. Mutanen Makka kamin ka sa abincin da suka ci, kana bako sai ka bincika ka ci wani abinci ya hirin jaye nan garin wanda aka ci. To in ka gane shi, to sai ka yi amfani da shi a cikin wannan kafara. Ma yusawi qimatul jaza'i, sai a yanka mai kuɗin ƙimar sakamakon dabbar da ya kashe, sai ya sai abinci ya ba su a kamatai.
Likulli miskinin muddun, kowane miskini a bashi mudu. Wa fi qira'atin bi idafati kafaratin da abin nan kafaratu da amin, wato lima ba'dahu wa hiya lil bayan, aw alaihi adalu zalika da'am, ko kuma shi wannan abincin da anka ce ya basuwa, idan bai da abincin to sai a juya daga abincin kuma siyaman, sai a dora shi ga azumi, ya sumuhu, ya riƙa yi ne an kulle muddin yawman, don mudu guda shi mai azumi guda, don mudu guda shi mai azumi guda. Wa in wajadahu fa huwa mukhayyar, in kuma ya samu abin da zai yi ba da abincin, to an ba shi zaɓi tsakanin abubuwa biyu, bai na amraini, wato tsakanin al'amura biyu, ko ciyarwa ko kuma azumi, ga fi ma la misla lahu, ga abin da bai da misali. Wa baina thalathatin, an ba shi zaɓi tsakanin abu uku, fi ma lahu, ga abin da adda misali. Wa wajaba zalika alaihi, kuma wannan ya wajaba gare shi saboda laihin da ya wajen aikin hajji. Li yazuqa bala amri, don ya dandani nauyin al'amari ne, siqala jaza'i, wato nauyin sakamakon aiki ne. Abin na li yazuqa bala amri alladhi fa'alahu, don ya dandana nauyin aiki ne da ya aikata. Amma duka wannan wa'anda sun kai yanzu bayan an saukar da haramci. Afallahu amma salafa, Allah ya yi rangwame ga abin da an kai kamin Allah ya saukar da hukunci. Min qatl saidi, na kashe dabba, qabla tahrimihi, ka kashe dabba harauta, qabla tahrimihi, kamin a haramta ta. Wa man ada ilaihi, duk wanda ya dawo ga yin harauta, duk wanda ya dawo ga yin harauta bayan ya bari kuma da baya ya dawo, fa yantaqim Allahu minhu, Allah zai masa azaba. Wallahu azizun, Allah mabuwayi na, galibun ala amrihi, Allah mabuwayi na ga al'amari ne, zu intiqamin, ma abuci azaba ga wanda ya saba mai, mimman asahu. Wa ulhiqa bi qatlihi muta'ammida, wannan wanda ya farauta, wanda ya kashe dabba da kuskure, to an ce an riskar gare shi wanda ya kashe da gangan shi ma ya shiga ciki. Fi ma dhikra al-khata'u, ga abin da an ka ambata, wato kuskure, ya riskar da shi ga kashin ganganci, fi luzumil fidiya, ga lizimta fidiya. Ko da gangan mutum ya kashe zai ba da fidiya, ko da kuskure na zai ba da fidiya. Wa in kana khada'u la isma fihi, amma idan kuskure na to zai ba da fidiya amma bai da zunubi. Wal amdu fihi al ismu, amma inda gangan na to zai ba da fidiya kuma yana da zunubi. Wa yadkhulu fil khada'i, ya shiga cikin abin nan kuskure. Wa ma qabala amda, da abin da yayi muqabala da ganganci, min nisyani, yayi abu da gangan amma bisa ga mantuwa. Wa halatul igma'i, ko halin suma, ya suma sai ya fado ga wata dabba yana tsaye, ya some sai ya fada ga wata dabba sai ta mutu, to ya gama kwana ne sai ya biya ta, in ya tashi sai ya biya dabbat. Wannan ma haka nan wanda ya shiga kwana yana da mugun kwana, dabbobi sun san gashi an ce ana jarraba mutane da su, sai tsuntsaye sun ka taho gehe ne sun ka kwanta suna hutawa, shi kuma yana kwana bai sani ba sai ya mulmulo ya haye guda ta mutu. To in ya gama kwana sai ya ɗauke ta ya tai wajen malamai a yi mai hukunci ya biya, har da mai kwana ba a yi mai rangwame ba. Wal jununi, da mahaukaci, wanda an mahaukaci ya harama da hajji sai hauka ce ta tashi sai ya buge wata dabba, to shi ma abin nan zai biya duk da hauka ce a gare shi. Kun san da yawa waɗanda adda ciwon hauka, musamman inda yana shawar iska na, in sun je aikin hajji, saboda yawan zikirin da aka yi musamman Arfa da Mina, saboda yawan zikirin da aka yi can, da yawa rashin lahiya suna yawan tashi a can waɗanga wurare, yawan rashin lahiya su yana yawan tashi. To idan ya tashi sai ya kashe dabba farauta cikin haukan nan, to in ya warke sai ya biya wannan dabba farauta gwargwadon wada abin nan ka'ida ta gabata, a je wajen malamai su yi mai hukunci. Ban sani ba yanzu ko a Makka alƙalan suna nan a wurare daban-daban, saboda yanzu kun ga Makka ta yawa. Zamanin da wannan sura ta sauka, hajjin bankwana ne sura ta sauka, mutum 100,000 sun kaje aikin hajji, ana ganin kuma sun tai da yawa. To kun ga ba irin yanzu ba, yanzu mutane sun yi yawa wurin, tunda kun ga yanzu wayanda ma an rubuce bisa ga ƙa'ida sai ka ji miliyoyi na, ba ma magana 100,000 akai ba.
To akwai masu hukuncin suna nan ko ba su nan? To sai ta kama mutum ya bincika ya gani in suna nan. Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye mu. Uhilla lakum saydul barri, saydul bahri.
أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما، واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
To wannan farautar ruwa, a farautar tudu ita ta an ka haramta, amma ita farautar ruwa ta kowane hali shari'a ba ta hana farautar ruwa in dai ruwan na Allah na. In dai ruwan na Allah ne, to farauta su kowane lokaci shari'a ba ta hana shi. Abinda na gani da yan ruwan na Allah ne, kun san akwai gonaki da masu gonaki ka yin gonakinsu su sa abin kariya su kare su yi kiwon kihi ciki. To kun ga wannan ruwa mai su shi mai gona shi adda abi ne, ba a farauta wannan kihin. Amma dai kamar ruwan gulbi wanda ba tsararre ba, ruwan tabki wanda ba tsararre ba na kowa ba, to shi ta kowane hali ba a haramta farauta ta. Uhilla lakum ayyuhan nasu, an halitta muku ya ku mutane, wato halalan kuntum am hurmin, halak kuke ko kun yi harama da hajji, kun yi harama da hajji ko ba ku yi harama da hajji ba, an dai halitta muku saidul bahari, farautar gulbi, wato farautar gulbi an halitta muku an ta'akuluhu, ku ci naman da aka yi farauta na gulbi, wato ko kun yi harama da hajji ko ba ku yi harama da hajji ba. Wa huwa ma la ya'ishu illa fihi, dabbobin da ba su rayuwa sai cikin ruwa, ko da sun tai wani wuri za su dawo, ba su iya zama bisa tudu dindindin haka. Walau dala hayatu fil barri, ko da rayuwa ta yi tsawo wato cikin abin nan tudu, kasirtan. Kun ga abin nan asirtan, wato nau'in kada haka, in akwai duwatsu ga wuri, akwai lokacin da yakan hita ya bar ruwa ya koma bisa duci ya yi rami, kuma yana daɗewa ciki. To amma duk da haka dabbar ruwa na, don inda duk ka gane shi to akwai ruwa wurin nan, inda duk ka gane shi akwai ruwa wurin nan, in dai ba anguwa zai na ba, don yana zuwa anguwa, shi kada yana zuwa anguwa, amma in dai ba anguwa zai na ba, inda duk ka gane shi wato akwai ruwa wurin. A wani ya ce min ya fito daga abin nan, ya fito daga Kamba, ya yi wani haka, sai ya ga kada tsakiyar godabi, ya so ya kauce mai, ya kasa kauce mai, sai ya take shi, amma yana jin tsoro ne sai ya wuce. To irin wannan matahina inda ya take shi yana da labari akwai ruwa wani gari nan, kila inda yake ɗin nan bai mai tahiya na zai yi. Saboda haka sai ajali ne ya cin mai bisa ruwa, sai bisa godabi, bisa kwalta, sai ya take shi. To amma in ba irin haka nan zai yi tahiya wani wuri ba, duk inda ka gane akwai ruwa wurin ko ina ne. Saboda haka bai rayuwa sai cikin ruwa. Nan ma bisa tudu nan da ya hawo ba nan yake ya rayu nan ba, wasu ruwa na zai na inda suke masu nisa. To da yake Allah ya kaddara ajali ne, mai mota ya kashe mai ido, sai ya yi tsaye, sai mai mota shi ko kusurce yake, sai ya haushi. To wa'annan dabbobi duk na ruwa ne, wato ko da sun daɗe bisa tudu. Wadabda'i da kwaɗo, shi ma kwaɗo kun ga dabbar ruwa ne. Kun ga kwaɗo na rayuwa tudu, amma dai rayuwa ta dindindin sai inda ruwa suke ga kwaɗo shi ma. Da timsahu, nau'i na tsari. Wa ƙayyadahu Shafi'i, Shafi'i ya ƙayyade waɗanga duka bima la ya'ishu illa fil bahri faqat. Shi Shafi'i cewa yayi a kada da tsari da kwaɗo wato ba a farauta sai an yi harama da hajji. Aka ce don me? Ya ce domin su suna iya rayuwa ba cikin ruwa ba, su kuma daɗe sannan su dawo ruwa. Abinda shi Shafi'i ya ce kenan, ya ce sai dai wanda bai rayuwa sai cikin ruwa, ka samaki kamar kihi. Kun ga kihi duwa da ya girma ka hidda shi ruwa ya awa guda, in horin kihi na ma in mintoci kaɗan zai mutu. Amma in baƙin kihi na, ko shi ya awa guda zuwa biyu yana mutuwa baƙin kihi. Kun ga bai rayuwa sai cikin ruwa. Shafi ya ce to sai irin wannan. Walau kana ala surati ghairil ma'kuli, Ko da kihin na ruwa ya halitta a yi farauta te, ko da yana da siffa abin da ba a ci. A wato kihin ko da yana da siffa abin da ba a ci, min hayawanil barri, na dabbobin tudu, kal adami. Kun san akwai mutumin ruwa, akwai mutanen ruwa kuma tamaman bi tamamin, bai da bambanci da mutumin tudu. Illa dai in ka san na ruwa, to in ka gane kana iya gane na ruwa na in ka san shi, amma dai bai da bambanci da mutumin tudu. Dan bambancin da kawai nisan yana da shi, shi bai aski. Mutumin ruwa bai aski. Za ka gane su ko su nawa ka gane su, duk za ka gan su da gashi duk guzum ga kansu, ba su aski. To in dai ba wagga alama ba, to ban san wata alama da ta bambanta shi da mutum ba.
Su ba kofato gare su.
Eh?
Kofato.
Wadda kaga mutum babu abin da ya bambanta shi da mutum, komi da komi na mutum. Kuma abu na biyu, ban taba ganin wani cikinsu da wando ba. Ko suna wargi haka lokacin akwai daji bakin gulbi, sukan hito su yi wasa da ranar tsaka, amma dai babu mai wando cikinsu, da manya da ƙanana duk ba su da tawayi. Kun ga yayi kama da kihi, amma dai mutane na na ruwa. Ya ce to ko da irin suna ya halitta a yi farauta su in a yi harama da hajji. Wal kalbi, da kuma abin da ya da karen ruwa. Kun san ba a cin karen tudu, amma ana cin karen ruwa. Wal khinziri, da alade, ba a cin alade, amma ana cin aladen ruwa. Fa hadha kulluhu halalun indahu, waɗanga dukan su halal ne wajen Imamu Shafi'i. Bi khilafi ma ya abin nan, bi khilafi ma ya ishu fihi, ma la ya ishu fihi, sabanin abin da bai rayuwa wato cikin ruwa. Abin nan ma ya bi khilafi ma ya ishu fihi wa fil barri, sabanin abin da ka rayuwa ruwa kuma ya rayu tudu. Kasirdani wa dabda'i wa timsa, kamar abin nan kada da kwaɗo da kuma tsari, waɗanga duk suna iya rayuwa tudu kuma su ɗauki lokaci mai tsawo sannan su dawo ruwa. Mimma ta dulu hayatuhu bi barri, wanda rayuwa ce tana daɗewa tudu. To Shafi ya ce waɗanga abin da fala ya juzu saiduhu li muhrimin haddasuwa, wato waɗanga su ba ya halitta a yi farauta su ga muhrimin, mai harama, tunda an san suna rayuwa tudu, to mai harama bai farauta su. Amma wajen Imamu Maliki duk mai harama na farauta su wajen Imamu Maliki, amma wajen Shafi'i ba a farauta wanda ka zama tudu kuma ya zanna ruwa. Wadamuhu, abincin gulbi kuma, wato abincin ruwa, ma ya ƙadifuhu mai ta, abin da yaka jewa mai matacce, mata allakum, shi ma kyauta ta an ka ba ku don ku ji daɗi, tamti allakum. Kun san wani lokaci wato ana samun ire-iren haka nan, sai babban kihi in an yi ruwan sama, sabbin ruwa, radda an ka yi ruwa gebe ya ɗauko ya kawo gulbi, to yana da asset ciki mai tsanani haka, sai ka ga manyan kiyahu suna tasowa bisa ruwa sun mutu, saboda sun kurɓe waɗannan ruwan. Kusan ruwan farko sun yi wa kwashe-kwashe da yawa, to har da kihin da a cikin ruwa in ya sha su mutuwa ya kai. To irin wannan lokaci sai ka ga babban kihi ƙato mai girma ƙwarai da gaske, irin giwaye suna zangala bisa, suna yi sama su yi ƙasa, su yi sama su yi ƙasa. To in ka samu kama irinsu, Allah ya ce waɗa amuhu mata allakum, abin nan da ya jeho ruwa matacce, wato ya halitta gare ku, in dai dabbar ruwata ta halitta gare ku, ta akuluna ku ci shi, halal ne. Wali sayyara, matawa kuma, almusafiri da minkum, masu tahiya matawa cikin ku, ya halitta su masu ɗiba, ya tazawwadu na su yi guzuri dai. Wa harrama alaikum saydul barri, amma an haramta muku harautar gulbi, a farauta tudu ba gulbi ba, an haramta muku harautar tudu, wato ita farautar tudu dai tana na haramun ɗinta. Wa ma ya ishe fihi mina wahashi, da dabbobin da ka rayuwa bisa tudu na dabbobi alma'akulu waɗanda ake ci, to an haramta muku an tasiduhu, kai farautar su, ma dumtum hurma, muddin kuna ɗauke da harama. Walau sadahu halalun li nafsihi, Amma da a ce dabba ga ta tudu da an ka ce kakwai farauta, wani wanda bai yi harama da hajji ba ya ta yi farauta abi ne ya kamo, ba don ka ba kai Alhaji, sai kai Alhaji ka taho gida ka iske ana gyara sai ya ɗebo ma, to ya halitta ka ci, don ba don ka yi farauta ba, don kai ne ya yi farauta ta. Saboda haka tunda don kai ne ya yi farauta ta, falil muhrimi akaluhu, wanda ya harama ya halitta ya ce an bashi, kama bayyana to sunna, kama wada abin na sunna ta bayyana. Illa iza sadahu li muhrimin fa yahrum, sai dai idan yayi farauta, kamar mutum ya harama da haji, kun san da ana tahiya ƙasa, Larabawa sukan tashi daga Madina zuwa Makka, to suna da garuruwa da suke da 'yan uwa, in sun ka nan sai su kwana nan, gobe da safe su wuce. To ya tahi nan wurin sai ya sauka wani ƙauye inda wasu waɗanda ya sani ba su da abin da za su bashi, sai guda ya tashi ya shiga daji ya kamo wani naman daji na farauta. To nan saboda kai ya yi farauta, kakkaci wannan naman, ba ka ci ne don ya yi farauta saboda kai. Shi na ya ce illa idza sadahu li muhrimin, sai dai in ya yi farauta te don mai haramat, to fa ya haramu, haramun ne ga mai harama ya ci. Wattaqullaha allazi ilayhi tusharuna, ku ji tsoron Allah wanda ake tada ku zuwa wuri ne, la ila gairihi, ba zuwa ga wani ne ba. Hatta yatawhamal khulasu, balle har ayi zaton a tsere, min akhazihi ta'ala, daga riƙon Allah, bil iltija'i ila gairi, ila zalika gairi, in an jingina ga wani wanda ba shi ba. Yaltaja'u ilaihi, wanda aka jingina, yaltaja'u ilaihi, wanda aka jingina gare shi. Al'amru mahsurun fihi ta'ala, al'amari an takaita shi ga Allah, ga Allah kadai ake dawowa, wa ila Allah tusharun. Saboda haka al'amari an takaita shi ga Allah shi kadai. Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye mu. Wa qaba qawluhu awwala sura, yayi ta'qibi ga maganar da ya faɗa farkon sura, la tuhillu sha'airallah, kada ku halitta sha'airallah, alamomi na shari'o'in Allah. To yayi mai ta'qibi bi qawlihi ja'ala Allahu al-ka'bata al-baytal haram.
جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد، ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم.
Ja'ala Allahu al-ka'bata, Allah ya sanya ɗakin Ka'aba al-baitul haram, wato ɗaki mai daraja. Allah ya sanya ɗakin Ka'aba al-baitul haram, wato al-muharram, ɗaki wanda ake darajantawa, wanda ake ɗaukakawa, ƙiyaman linnasi, ya zama tsayuwa, abin tsayuwa ga mutane. Ya ƙumo na bihi, wato ya ƙuma bihi amur diniha, al'amarin addinin suna tsayuwa da alka'abatul baitul haram, bil hajji ilaihi, domin can aka zo a yi aikin hajji wajen Ka'aba. Wa duniyahum, kuma al'amarin duniyar su yana tsaruwa da Ka'aba, bi amni dakhilihi, domin duk wanda ya shigo haramin Ka'aba to ya shigo aminci da izinin Allah. Har yanzu kuna ganin duk rigingimun da aka yi duniya, idan dai mutum ya tahi harami sai ku gan shi lahiya lau, kuma abin ya shahi duk ƙasar gaba ɗai. Sai mutane su shigo bas su da yawa, jirgi ya ɗauki mutum 100 kusan biyar, duk a jera su cikin bas, kowa da kuɗi cin abin nan kwalle gare shi, kowa da kowa na da kuɗi wurin nan. Amma saboda amincin harami da albarkar harami sai mutane su wuce lahiya lau, babu wanda kaka ji da daddare an ce an taushe wani an anshe kuɗi ne, ba wanda kaka ji a ce da ƙarya aka taushe shi. Sai dai idan an yi magana da shi ya yi wauta ya ba kuɗi ne ya tahi ya tahi, wannan kan ana samu ne. Wa adami ta'arudi lahu, ba a gita ma kowa da nuhin cuta. Wajabe samarati kulli shay'in ilai, kuma ana jawo ɗiyan itacen kowane icce ana kawowa Makka. Kowane ɗan icce kaka so Makka kana samu, sai dai tsada, sai dai tsada ita ɗai ce an matsala na canjin abin da canjin lokaci, shi ɗaya na a matsala. Sai ka ta yi yanzu ka sawa ayaba ta ₦1000, duk da azumin gada aka yi yanzu ka sau ta ₦1000 ka shigo gida, in dai ba yawa gare ku ba kowa sai ya ci ɗa biyu, in dai ba yawa gare ku ba. Amma idan ka je Makka Saboda canjin yanayi sai ka sau ɗa ayaba ɗa uku riyal 8.5, wajen kusan 2,000 ɗa uku. Wannan canjin yanayi na da kuma dama muna da bambanci. Mu Najeriya ƙasanmu ƙasa ce mai albarka. Ko waɗanne kowace ƙasa da irin addu'ar da magabatanta sun kai mata. Su Makka aminci sun kai musu addu'a da wadata arziki, a kawo musu da itace daga ko'ina don ba su noma. Mu kuma nan magabatanmu arha sun kai mana addu'a da abubuwa. Shi yasa za ku ga abubuwa za arha, za arha abubuwa. Amma wato sai wanda ya dan shiga cikin abubuwa yana lissaftawa shi ka iya gane mu Najeriya muna da arha. Duk da ka ga farashi, illa dai mu masu wa'azi dole mu yi wa'azi ga abin da mun ka ga ya kauce ma ka'ida, amma dai muna da arha kaya nan. Ɗan ayaba uku riyal 8.5, ɗa uku ko huɗu ba su kai ba, riyal 8.5. Eh, to kusan 2,000 ha, ɗa uku, ɗan ayaba ɗa uku. To ka san in ba don kana Maka ba kare sai yanzu in nan na an ka kasa shi dubu ko 500 an ka ce mai kasan sai an ga mai sayi. To Allah ya taimaki Najeriya, Allah ya taimaki Najeriya, Allah ya ƙara sauƙaƙa farashi, Allah ya zaunar da Najeriya lahiya, Allah ya gusar da hitina da tashin hankali. Shi ɗaya ne a matsalar Najeriya. Wa bi qira'atin qiyaman bila alifin, wato qiyaman masdar qama gairu ma'allin, ya ce kun ba bai da illa. Wa shahrul harama, Allah ya sanya ka ɗakin Ka'aba qiyaman linnasi wa shahrul harama, kuma Allah ya sa watannin harami, bi ma'ana al ashhurul hurum, watannin da aka harama hajji da a cikin su, zulqa'adati, watan zulqa'ada, wa zulhijja, da watan zulhijja, wal Muharram, da watan Muharram, wa Rajabin, da Rajabun, da watan Rajab. Ja'alaha Allahu, Allah ya sanya waɗanga watanni qiyaman lahu, tsayuwa ga mutane, bi amnihin, da samun amincin su, min alqitali fihi, ba biya ba a yaƙi cikin su. Wal hadaya da kuma hadaya, wal qala'ida, da alamomin harami ko alamomin da aka sa dabba hadaya, qiyaman lahum bi amnin, shi ma tsayuwa ne in mutum ya samu dabba ta qala'ida, abubuwan hadaya ta ya samu ta alama, to wannan alama ce wadda ta nuna bi amni sahibiha, sahibihima, wato mai su ba za a cutar da shi ba, min ta'arrud lahu, ba a gitta mai, wato shi mai alqala'id da mai alhada ba a gitta musu. Zalikal ja'alul mazkuru, wannan sanyawa gada Allah ya wa Ka'aba da waɗanga da aka ambata bayanta, litalamu, don kusan da sani, annallaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi, lalle lalle Allah ya sa abin da a cikin sama bakwai da abin da a cikin ƙasa. Wa annallaha bi kulli shay'in alimun, kuma lalle Allah masani na da dukkan komi. Ya man bi kulli shay'in alimun, ka ba mu komi da komi na alheri, ka kare mu daga komi da komi na sharri, ya man bi kulli shay'in alim. Fa inna ja'alahu zalika li jalbil masalih lakum, sanya wadda Allah ya wa Ka'aba don ya jawo muku maslaha, wa dabil madari ankum, don ya ture muku cuta, abin na qabla wuqu'i haka mai aukuwarta. Yace wannan dalilu ala ilmihi, ya nuna Allah masani na bima huwa bil wujudi, da abin da a cikin halittu gaba ɗaya samammi, wa ma huwa ka'inun, da abin da zai kasance kuma nan baya. Allah ka gafarta mana, ka kare mu, ka kiyaye mu. Ilamu.
اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم. ما على الرسول إلا البلاغ، والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Ilamu, ku sani, anna Allah shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin azaba ne, li a'da'ihi, ga masoya ne, li a'da'ihi, ga makiya ne, ba masoya ne ba, li a'da'ihi, ga makiya ne. Allah mai tsananin azaba na ga makiya ne. Saboda haka duk abin da kuka ganin kamar ya ƙyale su, ba don yana son su ba, wata hikima ce ta sa Allah ya ƙyale su, amma yana nan ta gare su. Abin da duk ya ce zai yi, zai yi, bai sabawa, bai saba alƙawari.
Wa anna Allaha ghafurur li awliyaihi, lalle Allah mai gafara ne ga masoya ne, rahimun bihim, kuma mai tausayi na gare su. Ya Allah, ya gafurur rahim, ka samu cikin auliya'ika, ka gafarta mana, ka tausaya mana, ka ƙara mana imani da lahiya. Ma ala rasuli illa balagu, babu abin da aka dora manzo sai ya yi da sako, ay al iblagu lakum, ya yi da sako gare ku. Wallahu ya'lam ma tubduna, Allah ya san abin da duk kuka yi bayyane. Duk abin da kuke yi bayyane Allah ya sani, ai tuzhiruna, abin da kuke bayyanawa mina amali na aiki, wa ma taktumuna, da abin da kuka ɓoyewa. Duk ɓannace-ɓannacen da kuka yi ɓoye da wayanda kuka yi cikin waya da wayanda kuka yi da sauran abubuwa, Allah ya sani. Don ku san da sani saboda ku yi gyara, don ku san da sani ya sani fa, don ku yi ƙoƙari ku yi gyara saboda samun sakamako mai kyawu abin nan daga wuri ne. Ai abin nan takahuna mina, abin da kuke ɓoyewa na aiki, fa yujazikum bi, zai saka muku da shi. Abin na famin daga inda ya ce ja'alallahu al-ka'aba ilahuna zuwa nan wurin, ya ce ta'aqibun, dukan sa ta'aqibi ne li qaulihi ta qablu, ga magana ta can harko, ya ayyuhal ladina amanu la tuhillu sha'airallahi, ila har zuwa ƙarshe. Qul la yastawil khabisu.
قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون.
Qul la yastawil khabisu, kace aiki mara kyau ko kuma dukiya wadda ba ta da kyau ko kuma magana wadda ba ta da kyau, wato ba ta daidai wadda yi da mai kyau. Ai alharamu, haramun ba ta zama daidai da alhalal har abada. Walau ajabaka, ai sarraka kasaratul khabis, ko da yawan mummuna ya baka sha'awa, to ba daidai suke ba. Mai kyau komi karanci ne yahi mai yawa wanda baya da kyau. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, fi tarki, ga barin haramun, ya ula albabi, ya kuma abuta hankula, la'allakum tuflihuna, domin ku samu babban rabo a wurin Allah, ay tafuzuna, ku rabbanta. Taqiban liqaulihi ta'ala hurrima alaikum almaitatu, ya ce abin nan wa bil hadisi, cikin hadisi alladhi akhrajahu Muslim, wanda sahihu Muslim ya fita fi sahihi cikin lutayi ne. An Abi Huraira radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, za Allah ya ce, ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna Allaha dayyibun, lalle Allah hawa mai tsalki na, la yaqbalu illa dayyiban, bai karɓa sai mai tsalki. Wato Allah mai tsalki na kuma baya karɓar ibada sai mai tsalki. Na gaya muku in ba ku mance ba, abin da a halat, abin da an ka samo ta hanyar da shari'a Allah ta halitta. Abinda a haramun, wanda an ka samo ta hanyar da shari'a Allah ta haramta shi a haramun. To Allah baya karɓa, Allah mai tsalki na bai karɓa sai mai tsarki. Ka dibi abin da kake da shi ta hanyar halal ka samo shi, halal ne, Allah na karɓa. Aikin duk da za ka yi da shi yana karɓa. Diba ka gani ta hanyar haram ka samo shi, in ta hanyar haram ka samo shi haramun ne, duk aikin da ka yi na ƙwarai Allah bai karɓa. Wa inna Allaha amara almu'minina, lalle Allah ya umarci mu'minai bima amara bihi mursalin, da abin da ya umarci manzanni da shiya, ila an qala, har inda ya ce, summa zakarar rajula, sannan ya ambaci wani mutum, yudilu safara, yana tsawaita tahiya. Kun san wato annabi ya ce salasu da'awatin mustajabatun la shakka fihinna, addu'o'i guda uku karɓaɓɓi na, babu shakka game da su, Allah ya anshe su. Daga ciki da awatul musafir, addu'a matahi. Yanzu ga idan damuwa ta yi maka yawa, sai ka shirya tahiya kawai daga nan zuwa Jega, matahi na kai, kana ta yi, ka yi salati, ka yi tasbihi, ka ɗaga hannuwanka, ka yi addu'a, kana biɗan mahita. Kana zuwa Jega, mota na aji kanan wurin, sai ka biɗi motar Birnin Kabi. Dama ba komi za ka yi Jega ba, tahiya ta ta kama ka, lalura ta ta dame ka. Annabi ya ce ana ansa addu'ar matahi. Daga nan kuma sai ka shigo mota, ka samu irin wadda ta buge ɗin na wadda ba ta iya gudu ƙwarai, sai ka shigo ana ta a hankali, kana salati, kana istighfari, kana addu'a. In Allah ya yarda, buƙata ka za ta biya. Annabi ya ce la shakka fihin, babu shakka ga addu'a matahi. To amma kun ga yanzu wanga gashi ya tsawaita tahiya, Ash'asa, mai dunkulallen gashi, a gabara, mai kura ga ƙafafu dai. Gashi ya iso abin nan, ya iso Makka inda ake karɓa addu'a gaba ɗaya. Ya muddu yadaihi, ya miƙa hannuwa ne, ila sama'i, zuwa sama, ya miƙa hannuwa ne, kun ga zuwa hannuwa, addu'a ta yi kai, ya Rabbi, ya Rabbi. Da ku mun ka karanta Suratu Ali Imrana da abin nan mu'minai suka kira Allah sau biyar. Fastajaba lahum rabbuhum, sai Allah Ubangiji sai an samu sai ya ce mi suka so a ba su. To wannan suna da adda ga daraja Rabbi, gashi yana kira ne, amma huwa mad'amuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghudhiya bil haram. Abincin da yake ci ta hanyar haramun ya ka samu ne, sutura da ya kasawa ta hanyar haramun ya ka samu ne. Yanzu haka abincin da ya ci giza'u nashi na haramun ne. Annabi ya ce fa anna yustajabu lahu, ya za a ansa mai addu'a? Ai wanda yake cin haram ya hau hanyar da Allah bai ansa ibada ta. Allah bai ansa ibada. Ku yi ƙoƙari gwargwadon iko ku tsarkake hanyoyin biɗa abincin ku. Ku yi ƙoƙari gwargwadon iko ku tsarkake hanyoyin biɗa abincin ku. Kowa ka so a anshi ibada ta, to sai ya tsarkake hanyar da zai samu abinci. Ba kowane abinci aka ci ba, sai wanda an ka bincika an ka ga yana ciyowa sai a ci, to Allah zai anshi ibadarka. Allah ya taimake mu. Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم
Tubda lakum.
تبد لكم عفا الله عنها والله غفور حليم. قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku bayan Allah waɗanda suka yi imani, ku yi tambaya abin da ka amfanin ku, ku bar tambaya don ku yi ta'annati, don ku ɓata ma wasu rai. Akwai mai tawowa shi yi tambaya, amma ce ai wallahi sai na yi tambaya su jiya, wai sai ya yi tambaya su jiya. To ka rabi da yin tambaya su jiya, wato ka yi tambaya don unhwanin kanka, ka diba ka ga mina na an maslaha ka wadda kaka biɗa, to sai ka yi addu'a don samun wannan buƙatar taka wadda kake so ka yi tambaya a kanta. Ka bar tambaya don ka ɓata ma wasu rai. Ku bar tambaya don ku ɓata ma wasu rai. Duk wannan yana cikin abubuwan da ake kulawa, ake unhwani da tambayoyin da aka rubutawa da takardu. Mutum ya rubuta takarda don ɗai ya ɓata ma wasu rai, a ba da ansar da ya ka ɓata ma wasu rai, ba a gane ba, baka san kowane na ba, ka diba nan baka gane ba, amma kamar haka ya tashi tsaye shi tambaya, ya tadda kai ne, duk wanda zai ɓata cikin da tambayan nan ya sani, shi wani ne da ni yake. To sai su laɓe, sai su turo takarda. Kai malami kana ta ƙoƙari, kana ta abin da kaka yi, shi kuma yana ce na ai ni ai ko can na ce wallahi sai na musu hakan, sai na musu hakan. Kai malami baka sani ba ana amfani da kai don a ci mutuncin mutane. Kai da ka ƙoƙari ka gyara hala mutane, a shi amfani aka yi da kai don a ci mutuncin mutane. To ku bayyana haka nan, kowannen ku ya tambayi abin da ya shahe shi na tashi maslaha. Allah ya ce la tasalu an ashiya, kada ku yi tambaya ga abin nan, ga wasu abubuwa waɗanda ba su shahe ku ba. In tubda lakum, in ta bayyana gare ku, to tasu'ukum, za ta ɓata muku rai. In hukuncin ta ya bayyana yana ɓata muku rai. Lima fiha mina mashaqqa, saboda wahalar da za ta shigo ciki. Wa in tasalu anha hina yunazzalu Qur'anu, kuma in kun kai tambaya ga abubuwa lokacin da Qur'ani ka sauka, fi zamanin nabi, zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tubda lakum, za ta bayyana gare ku. Kun gani Alƙur'ani ya ce in kun yi tambaya lokacin da Ƙur'ani ka sauka to za ta bayyana gare ku. Kun gani kenan mafhuminsa, wato in lokacin da Annabi bai nan ba ta bayyana.
Wato wahayi kenan ya ƙare zamanin annabi kawai sallallahu alaihi wasallam. Ba ka iya tawa ka ce na ga annabi ya bani kaza ko alama. Ai hattara da ƙarerai, ai hattara da cin zarafin mai gidanmu sallallahu alaihi wasallam. Alma'ana, idza sa'altu ana ashiya fi zamani, in kun yi tambaya game da wasu abubuwa zamanin annabi, to yanzu alqur'anu, qur'ani zai sauko bi ibda'iha, ya bayyana abin nan da kun kai tambaya. Wa mata abdaha, duk lokacin da ku ya bayyana abin nan da kuka yi tambaya, sa'atkum, to za ta bata muku rai. Wala tasalu anha, don haka ka ku yi tambaya sai ga abin da ka umhanin ku. Kada afallahu anha, to tambayoyin da an kai dai na ta'annuti can baya, Allah ya yi rangwame gare ta, an masa'alatikum, ga matsalolinku, fala ta'udu, yanzu kada ku sake. Wa wallahu ghafurun halima, Allah mai gafara ne kuma Allah mai hankuri. Ya Allah, ya gafuru, ya halimu, ka tausaya mana Allah, ka gafarta mana, ka ƙara mana imani da tsoronka, ka ƙara mana hankuri ga ayyukanmu, ka sa mu yi ƙarshe mai kyau. Allah gafurun halima, haisu lam yushaddid alaikum al-ahkam, lokacin da bai tsananta muku hukunce hukunce bisu aliku anha, ga tambayoyinku ga wannan ba. Wa khatara lakum al-yusra, ya zaba muku sauƙi fi jami'i takalifati, a cikin dukkan takalifai da ya aza muku. Wa hadhihi aya, wannan aya ta dullu, tana nuni ala annahu alaihi salatu wassalam la yubti ahadan. Wannan aya ta nuna annabi baiwa kowa fatawa fi hukumi shay'in, ga hukuncin wani abu, mina ashiyai, cikin abubuwa, ba da wafatihi, bayan mutuwa ta alaihi salatu wassalam. Faman da duk wanda ya ce annahu yaltaqi ilman, shi yana karbo ilimi minan nabi, daga annabi sallallahu alaihi wasallam, ba da wafati, bayan annabi ya mutu, ya ce to shi yana zuwa wurin annabi an so hukunci, fa innahu kazibun, wannan mutumin makaryaci na, wa mukazzibun lil qur'ani, wannan mutumin ya karyata alqur'ani. Fala yuttaba'u fi shay'in, wannan mutumin ba abi ne ga komai cikin abin da ya faɗa. Tunda Allah ya ce abin da in kun yi tambaya ga abubuwa, hina yunazzalul qur'anu, lokacin da qur'ani ka sauka, tubda lakum, kenan ashe in qur'ani bai sauka ba ta bayyana gare ku. Saboda haka masu cewa sun gamu da annabi ya ba su kaza, ya ba su kaza, su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, kuma su sani ba akwai hisabi, kuma su sani kamin mutuwa akwai walakanci fa, akwai walakanci kamin mutuwa. To su yi hatara da irin waɗannan abubuwa. Allah ya kare mu. Wa bil hadisi, cikin hadisi annabi ya ce: hayati khairul lakum, rayuwata alheri ta gare ku, wa mamati khairul lakum, mutuwata alheri ta gare ku. Ai hayatu sallallahu alaihi wasallam khairul lana, ai rayuwa annabi alheri ta gare mu, lima ya atina fiha, saboda abin da ka zo mana cikin rayuwa ta mina a hakami na hukunce hukunci, wal ulumi, da ilmomi. Kun ga zamanin annabi ilmomi na ta bayyana, na ta bayyana da gare shi, to wannan abin alheri na gare mu. Wal ulumu min Allah bi wasidati, da ilmomi daga Allah ta hanyar annabi. Wa kadhalika mamatu, haka nan mutuwa ta sallallahu alaihi wasallam khairul lana, shi ma mutuwa annabi alheri ta gare mu. Li'anna bihi in qada ziyadatu takalifi, don da zara annabi ya mutu to babu wani wahayi da za a sake saukowa kuma. Ƙarin takalifi ya ƙare da zara annabi ya mutu, to duka sauran abin da annan wannan da ya bari shi na za a aiki da shi, babu wani sabo da zai tahowa sai dai wannan da ya bari in ya mutu. Fala ya abin nan, fala ya buƙa lil amali illa alkitabu was sunna, babu abin da ka ragewa ga aiki sai dai alqur'ani da sunna, wa ma yufahamu minhuma, da abin da aka fahimta gare su in dai annabi ya mutu. Wa hadhihi aya taqibu, wannan aya taqibi ne li qaulihi ta'ala: yasalunaka ma za uhilla lahum ila. Wa muni'u min kasarati su'ali, an hana su yawan tambayoyi, rahmatan lahum, don tausayi gare su, walana, da kuma mu. Wa huwa qawluhu ta'ala, shine maganar Allah: qad sa'alaha qaumun, haqiqa wasu mutane sun yi tambaya, ay al ashiya al muharrama, abubuwa na abin nan muhurija, abubuwa masu kunci, wato sun yi tambaya qaumun min qablikum, wasu mutane na gabanin ku sun tambayi anbiya'ihim, a anbiya'ahum, annabawansu, wa ujibu bi bayani ahkamiha, Sai aka ansa musu da bayanin hukunce-hukuncen abubuwan da suka tambaya. Sun ma asbahu, sannan sai suka waye gari, ai saru biha kafiri na, sun kasance sun kafirce ma a hukunce-hukuncen bayan an kawo su gare su. Bitarki mal amala biha, sun ka ba aiki da ita. Wa ba inna bani Isra'ila, lalle bani Isra'il kanu yasabtuna anbiya'ahum, sun kasance suna neman fatawa ga annabawansu fi ashiya, ga wasu abubuwa. Fa iza umiru biha tarakuha, idan an ka ba su umarni da abin da sun kai tambaya, sai su bar umarnin da aka ba su. Fa huliku, sai an ka halaka su. Wannan shi asanadiyar halaka abin nan bani Isra'il. To Allah, kai muka roƙo bi asma'ikal husna ma alimna minha wa ma lam na'lam, ka taimaka mana Allah, ka gafarta mana dukkan zunubanmu, ka ƙara mana imani, ka ƙara mana tsoronka, ka ƙara mana imani da lahiya, ka warkar da mu daga dukkan ciruta, ka sa mu cikin wayanda kake yantawa a yau, kuma ka sa mu cikin wayanda kake yantawa da dare. Ka yanta uwayenmu da uwayensu da kakanninsu da matayenmu da ɗiya da iyali da zuriyarmu, kuma ka ba mu ikon kwana nan wurin.